Bismillahirrahmanirrahim. Duniya ta Amna, kashi na 45. Washe gari Ahmad waya ya kira Momi ya sanar mata, ta dinga murna tana bawa Daɗi labari. Su Sadiq da Mufidansa sai murna suke yi, basu daɗe ba kuma ya ɗauki Amna suka tafi Lagos. Can ta sha kallon kuɗi, satin su ɗaya suka dawo. Lokacin kuma Ahmad yana shirin tafiya da Amna da Baba su ɗan je gano Rahilu. Baba ya riƙe wuta sai an je da shi, kuma ya kamata a je da Baba saboda shi ya riƙe Amna. Baba ranar da Ahmad ya je sanar masa ya zama cikin shiri. Bayan an masa passport, Baba ya ce ni ma ka siyo min suit irin ta Rahilu, da ita zan je masa nima. Ahmad ba musu ya nemo wa Baba size ɗinsa kala uku, ya ce da jallabiya shi ma sai ya saji da Rahilu a Sudan. Ranar da za su tafi Amna har da shan abaya baka, Ahmad shi dai ƙananan kaya ya sa. Baba kuwa har da sa jallabiya fara, yayi naɗi da rawanin Larabawa. Baba ya ce na san mutanen Sudan ma tun a jirgi za su fara yi min Larabci. Su Amna suna ta dariya. Mashkur ya ajiye su a airport, ba su daɗe ba jirgin su ya ɗaga. Baba ya ce wayyo kunne na ya toshe, wani dum nake ji. Ice ko kamfaninmu na Najeriya ba su iya jirgi mai kyau ba. Ana ta yi wa Baba dariya. Duk ma'aikaciyar ta wuce sai Baba ya ce baiwar Allah abincin jirgi ko ba za a bamu ba ne? Sai dai su yi ta kwantarwa da Baba hankali su ce za a bayar idan lokaci ya cika. Wata 'yar budurwa ta fito cakwas-cakwas, ita ma ma'aikaciyar jirgi ce, ta dafa kujerar Baba tare da cewa Baba a sa belt. Baba ya ce yau na ga fitsara. Da gani ba a ƙulla abin arziki ba, a ce ma'aikatan jirgi gaba ɗaya 'yan mata fella-fella suke yawo suna kashe ma ido saboda a koya min fasikanci. Idan gaskiya ne a zuba maza mana su dinga dakawa fasinjan tsawa. Wallahi ba ku da halin arziki, kun yi asara an maida ku hotiho ana talla da ku a sararin samaniya. Sai kun yi sama sosai sannan kuke tafka tsiya. Wallahi da Allah kuke ba da mu ba. Sai dariya ake yi a jirgi. Baba yana ta masifa har aka kawo abincin jirgi. Baba ya ce aikin banza, shinkafa ce da nama. Baba ya cinye nasa ya ɗauke na Amna ya cinye. Ahmad ma ya bashi nasa ya cinye. Baba ya ce abinci kamar na yaron yaye, haka dama jiragen suke. Wannan ruwan mutum ya biya kuɗi a bashi abinci ₦50 a 10,000. Baba yana ta murna ya fita ƙasar waje zai ga Sudan yankin Larabawa. Sai da suka sauka a jirgi suka shiga lafiyayyiyar taxi suka shigo har wata state. Baba ya ce me zan gani? Sahara nake gani fa Ahmad, me zan gani haka? Yo wannan ai gwara na je Kano kuma Sudan ɗin ne. Amna tana ta dariya. Baba ya ce cap dole su Rahilu ya shiga uku. A haka amma yaran masu kuɗi suke mana iya yi ana wallahi yana can Sudan yana karatu, tana Sudan tana karatu. Ai wallahi gwara ka yi Ado Bayero University. Ahmad yana so ya ɗan riƙe ko Amna amma ya san Baba suna tafiya a mota. Baba ya ga wani ɗan fari yana tafiya a titi. Baba ya ce wannan da gani boko ne, shi ma bai yi kama da su Rahilu ba. Duk yanda aka yi daga Siriya ya zo, gashi nan a ƙoshe bulbul. Direba dai suna ta larabci da Ahmad yana kiran Rahilu yana ba su address. Baba ya kalli wani symbol ƙato ana tallan Omo Clean ya ce ashe dama muke da su, kaga jaraba kilin a nan, ina ma Aishatu tana nan sarkin ta'adi ta zo ta ga mutumin ta a nan ma. Baba shi kaɗai yake surutunsa har suka sauka a wani gida ƙato mai bene hawa 5. Amna ta ce Baba an zo gidan Abbina, kaga gidan mai kyau na haya ne, uban waye ce miki gidansa ne? Ahmad yana jin su dai suna fitowa a taxi sai ga Rahilu ya fito sanye da jallabiya wata baƙa. Baba ya ce kaga baƙin mutum ga baƙin kaya Rahilu, manyan gari wuya kamar na zalɓe. Rahil da fara'a ya tarbe su ya ɗauki akwatin Ahmad suka nufi ciki. Wani falo ya sha adon Larabawa shi aka kai su. Babba yana kallon gida yana kallon Rahilu ya ce ‘'yan ƙarya an iya tsara gida. Matar Rahilu ce ta fito wata Balarabiya faratas ta zauna sai da Ahmad suka yi magana suka gaisa da su Baba. Jin yaren wata ce ta fito ita ma fara ce amma ba ƙalba irin dai bata fi farinmu na 'yan Najeriya ba. Bayan sun gaisa ita ma ta miƙe ta yi ciki. Gabansu aka cika musu da abinci iri-iri na Larabawa. Baba yana kallo wani kwano mai kyau ya buɗe ya ga kuɓewa ɗanya guda-guda a cikin kwano da wani ruwa tsululu yana yauƙi. Ya sha tafarnuwa da kayan haɗi. Wani kwanon ya buɗe ya ga wani abu shi kamar tuwon zuma da dabino. Rufewa ya buɗe wani kwanon ya ga miyar ganyen kabewa. Can kuma wani tuwo ne kamar na madara har da Ga fruit iri-iri. Baba ya ce, "Rahilu, ina shinkafa inda muka fi wayo? Dan iskanci, ka san wannan ba abincinmu ba ne, na awaki ne zaka sa a kawo mana? Kalli kuɓewa guda-guda." Rahilu yana murmushi ya ce, "Yanzu shinkafa za ta zo har da lemon tsaki. Kar ka sake ku matsa min lemon tsami salon salon na ɓarke da zawo." Suna zaune sai ga wata shinkafa ta ji haɗi da haɗin salad, sai ga kaji an kawo. Baba ya ce, "Yanzu na ji zance." Baba ya sauka ƙasa ya shiga cin abincinsa. Su ma su Amna suka gyara zama ta yi serving Ahmad. Bayan sun ci sun sha suka yi sallama, sannan aka kirawo yaran Rahilu suka dinga gaisar da su. Da ke suna makaranta suna jin Turanci, sai suka dinga magana da Amna. Baba ya ce, "Mu kuwa sai kallo, Allah wadaran rashin boko." Sai dai kawai baba ya dinga cewa "Hi." Ahmad yana ta dariya a zuciyarsa yanda baba yake ta aikin furta hi ga yaran da yawa. Yaran Rahilu ba sa bari su yi baccin kirki ba saboda hayaniya. Baba cikin dare kullum sai ya tsine musu wai sun hana shi bacci. Ya ce, "Rahilu ɗan iskan banza," ya dinga ɗirka musu. Masauki mai kyau aka ba su. Amna cikin ƴan uwanta mata ta shiga. Washe gari kuwa ɗaya gidan Rahil suka je, su ma mata biyu da yara da yawa. Ahmad ya yi Larabci ko Turanci, Amna ma haka, baba kuwa sai hai kawai. Nan ma kwanan su ɗaya aka raka su wajen dangin Amna na uba, sannan wani babban matashi Mahmud shi ya dinga fita da su Amna yawo, suna ganin gari, suna pics. Baba duk inda aka je sai ya ce a yi masa pics shi ma. Ana ɗauka zai ce da Amna, "Maza ɗora ni a yanar gizo duniya ta ganni a Sudan." Rahilu ya gama tsorata da cin mutunci da baba ke masa, amma wannan lokacin sai ya ga ɗan kaɗan ya masa. Kwana 4 tsakani Ahmad ya kafe shi gida, za a taho rabansa da ya kwanta ya daɗe. Baba ya ce, "Kai, ni ma na gaji da garin nan, mutane kamar konannu, kowa baki sai Larabcin tsiya akan me?" Amna ita tana jin daɗin haɗuwa da ƴan uwanta, sai Ahmad ya yini bai ganta ba. Aiko ya ce gida. Kwanan su 5 suka dawo gida Najeriya. Amna tana ta faman fushi da shi har Bash ya ɗauko su a airport aka sauke baba a gidansa da tarin tsarabarsa. Baba yana shiga ya rungume mama ta ce, "Yau me zan gani baban Zura, sai ka ce yaro?" Baba ya ce, "Na ɗauko darasi, ba za a bar ni a baya ba. A gabana Rahilu yake yi wa matansa. Ni na fi Rahilu fasali shine ba zan yi ba sai a ce na tsufa, shi yasa aka yi mana nisa a duniya. Da Allah tsaya Rahilu, ni na fi shi komai." Tun kafin Bash ya kai su Amna gida, Ahmad ya liƙe ya nane mata yana ta sakar. Kwana har 4 ko kusa da ita baya zuwa. Kwana 4 kawai a na 5 ya kafe su dawo gida. Ko ƴan uwanta bai bari sun ɗan shaƙu ba. Bash yana kallon Samiru, Amna tana fushi, Ahmad shi kuma yayi kamar bai san tana yi ba. Can da ya fuskanci abin da take sai ya ce, "Uhum." Baki Ahmad ya buɗe ya ce, "Yanzu duk abin da na yi miki ban yi komai ba? Na kashe kuɗina na ɗauke ki har baba. Muka je har can saboda na faranta miki. Ki ga danginki, ashe ban burge ki ba. Yanzu da Allah bai hore min ba, da wani kuɗin zan kai ku? Kin min adalci kenan? Fine and good." Zaman sa ya gyara, ko yatsa bai sake riƙe mata ba. Sai a ranta ta tuna bata kyauta ba, tunda take a rayuwarta bata san ma inda dangin ubanta suke ba sai ta silar Ahmad. Daddy ɗinsa kuɗi ya sa ya ɗauko mata babanta har Najeriya. Ita kuwa me za ta ce da su? Jikinta ne yayi sanyi, ta riƙo hannun Ahmad ya fuske hannunsa. Bash ta glass yake kallon yana ta dariya a ransa. Yana yin fakin Ahmad shi ya fara fita ya yi wa Musa magana ya ɗauko masa jakarsa. Amna ta ɗauki tata da ƙyar ta bi shi da sauri tana ƙwala masa kira, "My king, kayan nan sun min nauyi, ciki na zai zube." Ko kula ta bai yi ba. A compound ta bar kayan ta yi ciki. Bash a waya ya kira Ahmad ya ce, "Please kar ka kula ta ku yi faɗa, ka yi haƙuri akan ɗan abin da bai kai ya kawo ba, king." Ahmad ya ce, "Yarinyar ta raina ni da yawa, in kashe kuɗi in kai ta har can, ka ji maganar da ta faɗa min. Mata ne sai haƙuri king, haka suke, sai an yi haƙuri shine zaman auren. Kar ka biye mata, sheɗan ya dinga haɗa ku faɗa, please." "Alright," Ahmad ya furta tare da kashe wayar. Wanka zai shiga Amna ta shigo da sauri tana cewa, "I'm sorry my king, me kika yi?" Amna ta ce, "Laifi da na yi maka." Baki ya taɓe ya ce, "Ba wani abu ai." Ya shiga wanka. Ya fara wanka kenan Amna ta shiga ta ce, "Ba za ka yi haƙurin ba kenan." A haka dai har komai ya wuce. Washe gari da rana misalin ƙarfe 2 su Habiba su huɗu ƙawayen 'yar China suka zo mata. Ai lokacin tawaga yana bacci, ihun su sai da ya sa ya farka a tsorace Yana daga bedroom yar China yake jiyo muryarta tana, "'Yan iska sai yau. Fatima Bala baki da mutunci wallahi. Ai na san inda na ajiye ki." Fatiman da aka kira ta ce, "Sorry ƙawata, na yi laifi ban zo biki ba. Wallahi zazzaɓi ne ya rufe ni." Habiba ta kalli yar China, "Kin ga inda kika koma kuwa yar China? Kin yi bakin wani fresh haka." Yar China ta ce, "Sirrin yana gunshi." Shewa suka yi da tafi su a dole shegu. Bacci yake yi, ku rage voice dan Allah, kar ku tashi shi ya dawo. Ya dawo ɗazu. Allah sarki, ya je nemo mana halaliya. A gajiye ya dawo daga ofis. A haka ma ba su fara daɗewa a aiki ba. Tafa suka yi, wata Maryam ta ce, "Kice kina kulawa." Yar China ta ce, "Ke dai bari." Sai dariya da cewa yar China ta kawo musu kayan ci da sha har da dambun nama. Tawaga ne sauko sanye cikin shadda da alama fita ma zai yi. Yar China ta ce, "Kun gama da ni, kun cuce ni, kun tashi my man." Dariya suka yi suna gaida shi. Ya amsa da sakin fuska. Raɗa ya yi wa yar China a kunne wai ya tafi wajen Ahmad, sai dare zai dawo. Sabiba yana fita ta ce, "Kina wuta yar China, Allah ya ba mu ita ku." Yar China har da gyara zaman rigarta tana basarwa tare da cewa amin. Sai yamma liƙis bayan ƙawayen sun tafi, tawaga ya dawo ya iske yar China tana wanka. Yar China ta ce, "Anya kuwa ban samu ciki ba?" Sai da ta sa tawaga ya kasa haɗiye abincin ya ce, "Me? Sati nawa kwata-kwata da auren? Wata ɗaya ki ce haka?" Yar China ta ce, "Kaga Allah, maybe ina da shi saboda lokacin period ɗina yayi amma ban yi ba." Tawaga ya ce, "Au, lokacin yayi?" Yar China ta ce, "Tun last week amma ban yi ba." Tawaga ya ce, "Amma baki faɗa min ba, so kike kawai ki fara period ban shirya ba? Shirin me zaka yi kamar kai ne mai yi?" Tana dariya ta tambaya. Ya ce, "To ai ni ban gama ba." Yar China tana ta dariya, "Ai kuwa da sai dai ka ji na fara yanzu, maybe tam ya ja min." Tawaga ya fara cin abincinsa da sauri da sauri ya gama. Wankan ma da sauri ya fito ya iske yar China jikin mirror. Tawaga ya ɗauke ta tare da furta, "Farin gani kenan tozali." Washe gari Sunday ƙarfe 5 su Ahmad suna gidan Mashkur a katafaren falonsa. Nafisa ta kawo musu kayan motsa baki ta ba su waje suna hira. Mashkur ya kalli gefensa dama ta hagu har da leƙa jikin ƙofa ya tabbatar Nafisa ba ta kusa. Ya kalli Gibson ya ce, "Na yarda da maganar ka. Har yanzu ta ƙi sabawa da abin. Ina tunanin tana da 'yan shekarunta banda matsala, amma har yanzu ta kasa sabawa, ga ta nurse guda amma ina, wai dan wulaƙanci ma da na tambaye ta wai har yanzu ke baki dan saba ba ne, wai sai cewa ta yi." Mashkur ya gwada muryar Nafisat, wai sai ce min ta yi, "To ai kai ne sai addu'a." Su Gibson suka dinga dariya har da riƙe ciki. Mashkur ya ce, "Wai mene ma tarago?" Ahmad yana ta dariya ya ce, "Ai ka san jirgin ƙasa ko?" Mashkur ya ce, "Sosai." "To wannan datsi-datsi na jirgin ƙasa zaka gani gida-gida. Ai shine taragon jirgi." Mashkur ya dafe kai, "Haka ta ci mutunci na ashe. Da na san haka ne wallahi da ta ga ɓacin raina. Taragon jirgi fa." Gibson har da riƙe ciki ya ce, "Da kuna gani na a banza kuna cewa ai ni ba mace ma zan aura ba, ai duk sai kun gane kuranku." Mashkur ya shiga nanata kalmar taragon jirgi fa, suka dinga dariya. Buran ya ce, "Ai ni tawa ta washe ta saba." Su Gibson suka dinga dariya, sai kuwa suka sake ji yar China ta ce, "Karfa ki maida mijinki kamar marayan ƙarfe." Nafisa ta ce, "Ki yi a hankali, suna falon can za su iya jinki." Yar China ba sirri sai ta ƙara daga murya, "To mene da zan ji ne? Allah ya sa nasiha nake miki, ba zuga ki nake yi ba. Ke kina likita ma, ku da aka koya muku a aji, ko baki karanta biology ba ne? Anatomy, to gashi nan an zana kayan aikin a jiki har can ciki. Bala'i bature sai da ya ɗauko hotonsa, mu da muke muna da shi a jikinmu ba mu san ni ba. Ai wallahi da ni ce na yi likitanci ai da ba haka ba. Ke kullum wani salaf salaf da ke ba energy ko ba vitamins ne da yawa a jikinki. Nafisat, ki ji tsoron Allah, ba abin da ba a baki na kayan daɗi amma kullum wani salaf salaf da ke." Nafisat tana ta dariya yanda yar yarinya ta tsaya kamar uwarta. Yar China ta ce, "Shine your eyes. Da ni ce na yi digiri da an ga bugaggiyar yar duniya wallahi, amma ke kenan a ƙunshe a gida. Ranan ina kallon mijinki yana miki magana, kin wani haɗe rai kina latsa waya, kin wani share Shi wayarki ta fi shi muhimmanci. Nafisa ta ce na shiga uku da sa ido, ke 'yar China ki raba kanki da sa ido. Mashkur yana can falo yana amsa hirar, ya ce haka kike yi 'yar China? Gaskiya ta faɗa. Baki 'yar China ta taɓe ta ce shikenan ki ci gaba da feeling big girl, ke mai digiri ko nurse kina ɗaukan salary, to ai shikenan. Nafisa da hankali ta ce ke ni fari yanzu zafi nake ji. 'Yar China ta dinga dariya. Mashkur ya ce ban ji mai Nafisa ta ce ba. Kun ji suna dariya. Allah dai ya sa 'yar China ta gyara min ita. 'Yar China ta ce mu ma ba saba muka yi ba, haƙuri muke yi, amma ni dai yanzu bana jin haka. Tawaga ya ji a kunnensa, shi ma ya ce a can falon wanda kawai su Ahmad me za su ji, wai ban yarda ba a bayar mana da tsumi ba, ba zai yiwu ba ya ƙare na shiga wani hali. Su ba su ji mami 'yar China ta ce ba, amma shi tawaga ya ji fes. Gida 'yar China ta koma ta shirya wa Nafisa mugunta, ta kawo mata na ƙarfin ni'ima dan ɗan kaɗan ake sha, amma ta ce ta shanye duka, daga yau kin daina jin komai. Nafisa ta karɓa tana murna ta ce ina da magunguna nima, amma bani da irin wannan. 'Yar China tana ɓoye dariyarta ta ce wannan na daban ne, shi na hana jin zafi ne, kafin dare yayi yayi aikinsa. Nafisa ta ɗaga roba ƙarama ta shanye nan take. 'Yar China ta ce bari in tafi gida ni ma na sha. Minti 5 Nafisa ta fara jin canji a jikinta. Kasa haƙura ta yi ta tura masa text mai ɗan me zan dafa maka? Ya mata reply da kin manta na ce tea kawai zan sha da dare. Okay ta ce. Zirga-zirga ta yi tana safa da marwa. Ta ji yatsa ta koma saman bed ta kwanta. Miƙewa ta yi zaune tare da jin tsaki. Wanka ta shiga ko za ta sama salama, amma ina sam. Ɗaure take da tawul ta sake tura masa text. Yau da wuri zan yi bacci, ka dawo da wuri. Insha Allah ya ce kawai. Nafisa bata haƙura ba ta ce ina yin sallar isha zan saki a ƙofa ta, ka dawo da wuri please. Shi Mashkur bai kawo komai ba, yayi tunanin ma tsokanarsa take yi dan ya je ta ja masa rai. Sai da suka yi sallar isha sannan 'yar China ta dinga kiran tawaga a waya kamar mayya. Yana ɗagawa Maiman dan Allah ka dawo, na gaji da zamani ɗaya. To masu sauraro, za mu dakata a nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da ka ban